Maganganun da ake cewa wai a wasu rubuta mutane a kai a yi me, su sun san me ake faɗa. Su sun san wannan saƙon, duk na ji karatukan nan sun san me ake faɗa. Su sun sani. Duk wanda ka ce ya ɗau ƙur'ani ya rantse, wannan kalmomin da annabi ake, ka ce a bashi ƙur'ani ya rantse da shi ake, wanda yake kawo da annabi wannan abin ka ce annabi yake nufi da wannan kalmar, ga ƙur'ani ya rantse. Abu ne yake sanya kuma nuna mutane munin abin, sai ya bashi suna dan a gane fa abin da aka dangana wa annabi. Ko ba haka ba ne? Kuma kowa ya gane haka. Sai a ce kamar fyaɗe, ya za ka ce wai kana nufin yana nufin annabi ya yi fyaɗe? Ya za shi ne na gaya muku an ce ƙarya ne, ɗan malam ba zai zagi annabi. Wannan kalmar aikin yake so ya sake nuna maka, kuma haka ƙur'ani ma yake. Allah ya ce Yahuda suka ce ni marowaci ne, sai ya faɗa, sai ya tsine musu albarka, sai ya faɗi kuma aikin kirki, wato basɗi da aikin alheri da kyauta da baye-bayen Ubangiji. Ni duk abin da za a yi wallahi kowane iri ne akan duk mutumin da zai taɓa janibin annabi, ni takobi ta tafi ta kowa ma kaifi, kuma kowa ya sani. Nan abin ai abu ɗaya ya kamata su hadisan nan duk akwai su, sai su fito su ce babu su. Waye zai ce babu? Akwai su. Kuma fassarar da ya sun san ba da annabi yake ba, sun sani. Ai sun to kenan ma duk mahaukata ya tara a gabansa yana zagin annabi, su duk ba su gane ba kenan. Ko ba haka ba ne? Kuma duk su suka zo na ana zagin annabin, duk suna zaune, kuma gobe ma su dawo. Ka gani jama'a da Allah, wallahi gaskiya ɗaya ce, kuma wallahi idan sufi bai zama mai gaskiya ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kowane abu ka faɗi gaskiya a yanda al'amari yake, kakka juya shi. Maganar da za a yi ɗaya ce, akwai hadisan nan ko babu? In an duba za a ga akwai su. Sun inganta ko ba su inganta ba? In ba su inganta ba zai ce to ai hayaniya ma kake yi, hadisan nan ba su inganta ba. To babu wanda bai inganta ba. Ba wanda bai inganta ba. To kalmar da ka faɗa, kace ita kuma ina ka samu wannan fassarar? Ba shi ne dai magana ba? Ita kuma wannan fassara ai aikin sunansa kenan, ba annabi yake raba ba, korewa annabi yake faɗan irin aikin. Dole a tambaye shi ko me a shafa cewa in mutum ya zagi annabi sai an tambaye shi, ka san ka zagi annabi? Sai ya ce ta yaya zage shi? Ya ce ka ce kaza. Sai ya faɗi to shi ga abin da yake nufi. Yana cikin shi fa. Sai an tambaye shi me to kake nufi? Saboda haka duk abin da aka faɗa a nan ba shi ba, kowa ya san me yake nufi. Kawai abin da ba sa so, darajar waɗannan littattafan sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yarda cewa akwai wani abu a cikin su ruɓaɓɓe ba, sai dai a dangana annabi abin dole. Wannan fa ita ce duk musibar. Kawai ba za a yarda da wannan hadisan sun yi ƙasa ba, a'a sai dai annabin ya ƙasa. Shi kenan magana. Na kunna.